Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna mukan tattauna al'amura da dama wanda ya shafi rayuwar al'umma kai tsaye ko a kaikaice. A yau a cikin shirin namu za mu ci gaba da tattaunawa ne dangane da abin da ya shafi haɗin kan al'ummar musulmi. Kamar yadda masu kallon mu suke bibiyar mu a cikin wannan maudu'i, mukan ziyarci malamai a ko'ina suke mu tattauna da su dangane da muhimmancin haɗin kan musulmi. To a yau ma mun yi tattaki zuwa jihar Sokoto, inda muka haɗu da ɗaya daga cikin manyan malamanmu na jihar Sokoto, inda za mu tattauna tare da shi a cikin wannan maudu'i. Zan so malam ya gabatar da kanshi. Akramakallah, assalamu alaikum Same ku lafiya?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah.
To menene sunan malam?
Sunana Kamil Abraham Sarki Tsamiya Guruza Sokoto.
Na'am. Malam Kamilu, a shimfiɗa ta kaji bayanin da na yi, za mu so mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi haɗin kan musulmi. Farko, duk wani musulmi yana da littafi da yake guiding ɗin shi, yake saisaita shi, saboda shi wannan littafin shi yake koya mishi yadda zai yi ibada, yadda zai kusanci Allah shi da makamantansu. Ban sani ba ko a cikin littafin akwai inda Allah subhanahu wataala ya yi magana akan haɗin kai.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء الله، أما بعد. Masu kallo da saurari, assalamu alaikum wa rahmatullah. A babu shakka Alƙur'ani mai girma ya kwaɗaitar, ya yi kira zuwa ga haɗin kai saboda amfanunnuka da ke cikin haɗin kai. Da farko dai mun sani ita wannan al'umma, al'umma ce wadda a guda, kamar yadda Allah ya nassanta mana a cikin Alƙur'ani. Yana cewa a cikin wata sura, Suratul Anbiya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Malaman tafsiri abin da sun ka fassara wannan aya cewa wannan addini na musulunci addini ne guda, kuma Allah shine ubangijin talikai, shi shi kaɗai a bauta mishi. Sannan a wata aya cikin Suratul Mu'minun yake cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Haƙiƙa wannan al'umma ce wadda a guda, ma'ana addini ne wanda a guda, ni ne ubangijin ku, ku ji tsorona, ku bi ni yadda ya kamata. To waɗannan ayoyin abin da suka nuna mana addinin musulunci guda ne. To a wata aya kuma sai Allah ya ce mana wa atasimu bihablillah. Ku yi riƙo bihablillah da yaggiya Allah. Menene ma'ana yaggiya Allah? Abdullahi ibn Mas'ud ya fassara wannan aya da cewa ma'ana aljama'a, ku zama abu guda. Sannan kuma cikin zama abu guda ɗin nan ku dogara ga Allah. A cikin wannan ayar da Allah ke cewa wa atasimu billah, ku dogara da Allah. To hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dama sun nuna ma'anar waɗannan ayoyi. Kamar misali yanzu akwai hadisi na Huzaifa ibn al-Yaman wanda ya ce shi mutum ne wanda yake yawan tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sharri. Abin da yasa yake tambayar sharri saboda ya san shi ya guje mishi. To sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun kasance cikin wani sharri lokacin jahiliya, muna cikin sharurruka da dama, amma yanzu sai ga Allah ya kawo mana alkhairi ta sanadiyarka. To shin bayan wannan alkhairi akwai wani sharri? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wani sharri. Za a waye gari al'umma ga yanayin da za su kasancewa. To a ƙarshe ka tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama menene mafita? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mishi ya ce ka lizimci jama'a. Ka lizimci kamar ina majoritin jama'a suke, a zo can a haɗu wuri guda. Ya ce to idan babu jama'a, jama'a ba su haɗu wuri guda. Dan cewa talzamul jama'ata wa imamahum. Ka lizimci jama'an musulmi, kada ka ware ka kawo abin nan saɓani. Ka lizimci jama'an musulmi da limamin. Sai ce to idan babu limami a wannan lokaci, ya ce to duk in an samu saɓani ka nisanci dukkanin waɗannan firak ɗin, saboda babu alkhairi a cikin wannan saɓani. To kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci mana musulmi guda ne. Duk ƙungiyoyin da ka gani na addini ko da wani suna, alƙur'anin su guda. Sannan masdarin su guda shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran littattafan musulunci. Ko wani ya taya cewa zai Allah ya ce, annabi ya ce. To kuma sai a zo ana samun abubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce muna cikin hadisi, man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalikumul muslimu alladhi lahu zimmatullahi wa zimmatu rasulih. Duk wanda ya yi sallah irin sallan mu, ya fuskanci alƙibla, ma'ana ya kalli gabas ya yi sallah, sannan kuma ya ci yanka irin namu, to wannan fa shine musulmi wanda amana beli na Allah yana akan wayan shi, kuma kada a walwale ma Allah wannan beli. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi ya gama magana cewa ga wanda an musulmi. Don haka magana a wawware, wanga ya ce shi kaza ne, wanga shi kaza ne, Duk wannan kamata ya aje shi a zo a samu abu guda.
To alhamdulillah, ka yi mana bayani ma Malam Kamil akan inda Allah Subhanahu Wata'ala ya ambaci haɗin kan al'umma. To yanzu tambayan da zan maka shine, idan har Ƙur'ani ya umarci mutane, musamman ma musulmi, da su haɗa kai. So duk abin da Allah ya ce a yi yana da amfani kuma akwai hikima. Yanzu menene amfani ko kuma hikiman haɗin kan musulmi yau da a ce musulmi za su haɗa kansu gaba ɗaya?
Tabbas da musulmi za su haɗe kansu, to da sun samu ci gaba fiye da wanda suke a kai yanzu. Wanda gaskiya ga duniyar musulunci kusan ana cewa musulmi yanzu an zama koma baya. Kuma ba wani abu ke kawo wannan ba, gaskiya rashin haɗin kai. In mun ka dibi tarihin dauloli da al'amuran da sun ka gabata, yanzu kamar misali abin da ya faru a Andalus, Spain ta yanzu. A asalinta daula ce ko ƙasa ce ta musulmai, amma me ya kawo mata har ma ta fita hannun musulmai? Samun rashin haɗin kai. Wani saɓani ya samu a cikin waɗannan ƙasashen, an ka samu wato wannan daular ta riga ta tafi, ta fita daga cikin wato ikon musulmi. To babu shakka dai za su samu ƙarfi, sannan za su samu ci gaba, sannan za su samu soyayya tsakaninsu da juna. Kuma idan an samu wannan, tabbas za a samu albarka. In an ce ai magana akan amfanoni na haɗin kai, to wallahi ba su da yawa. Yanzu musamman duk da rashin tsaro.
Suna da yawa.
Suna da yawa. Duk da rashin tsaro da kake gani, to duk abubuwa na waɗanda rashin haɗin kai ke kawo su. Da a ce al'umma za ta haɗe kanta, kamar yadda muna da 'yan misalai yanzu, kaga wannan ƙasa, misali kaga muna jihar Sokoto, kuma gari ne na Mujaddidi Sheikh Usman Ibn Fodio, wanda kafin zuwan shi shi kai ne ya isko ga ƙasar ya muce don tana biyar tsarin Allah markaziya, ba ta da wani tsayayyen jagora. To albarkar wannan karantarwa da ya tsaye yana yi, da albarkacin jihadin da ya tsaye yana yi, sai an ka samu haɗin kan dauloli. Wanda haɗe kan daulolin nan da an ka samu, wanda waccan na can gehe, wannan na can wannan gehe, to shi yasa ƙasar ga tamu gaba ɗaya ta Najeriya ta samu ci gaba, ta kawo ga inda take. Da kuma yaƙi ake da juna, ana ta kassara juna. To sai an ka samu me? Sai an ka samu haɗin kai albarkacin waɗannan karantarwa da wannan jihadi da suka abin ga. Akwai illoli da yawa waɗanda ke kawo rashin haɗin kai.
To, kafin mu je ga illoli, alhamdulillah ka yi bayani daidai gwargwado amfanin haɗin kai da makamantansu. Yanzu mun shiga wani era ne, wani zamani ne na social media da makamantansu, wanda yake za ka riƙa ganin batutuka da dama akan abin nan. Yanzu tun da aka fara ɗauko maganan haɗin kai ɗin nan, sai ka ji ƙungiyoyi daban-daban masu fahimta daban-daban, waƴansu ma ƙarara ma sun fito sun nuna cewa ba ma za a haɗa kai ba, ba a son haɗa kai. To waƴansu suna ganin kamar waƴancan suna da harshe ne guda biyu ko kuma dalilai ne guda biyu ya sa ba a so a haɗa kai ɗin. Na farko, kamar yadda na ambata maka, muna da social media yanzu da sauransu. To wani yanzu ya riga ya ja tawagarsa na social media, duk inda ya je akarmakallahu in yana wa'azi Allahu akbar da makamantansu. So sai yana ganin kamar zai rasa wa'annan in aka ce yau za a samu murya guda ɗaya. In aka ce za ka samu murya guda ɗaya fa, ana nufin shugaba ne fa kenan. Ka gane? To ƙila shi yana da mabiya. So na yanzu yana ganin ai da duk inda ya je yana da abun nan, yanzu ƙila akwai wanda yake muryan shi yayi superseding ɗin nasa, yanzu kuma shi ake ji. Yana ganin ƙila zai rasa wancan. Na biyu kuma waƴansu suna ganin a'a, ai muna da mabiya, sannan muna amfani da wannan mabiyan namu muna ɗan samun waƴansu abubuwa daga gurin 'yan siyasa, misali da yake maka. Yawa da su mutane ne suke hasashen haka da sauransu. To yau in aka ce kuma ba a sauraro na, wani ake sauraro, to ƙila wancan abin da ake ɗan samun nan fa ba za a samu ba. Al'umma dai sun kawo wannan tunane-tunanen nasu, amma kai a naka menene mahanganka na waƴansu da suke ganin kamar ba a buƙatar wannan haɗin kai?
To wannan social media da ka ambata ɗaya ce daga cikin abubuwa waɗanda sun ka kawo rashin haɗin kai. Sa'annan makaranta ce ta shaiɗan wadda ba ta da gambu. Kowa shiga yake yi shi abin da ya ga dama. In ka diba ai ba ga haɗin kan musulunci ɗaya ba. Duk da abin da ya shafi lamarin duniya, lamarin siyasa, za ka ga a zagi duk wani mai girma, za a zage shi. Duk wani wanda yake bai da tarbiyya zai shiga ya zagi duk wanda yake so. Kaga wannan yana sababar da rashin haɗin kai. To sannan illa ta biyu, wato su waɗanda ka amfani da social media, tunda a yanzu duk wata bindigar za a yi amfani da ita, Duk wani takobi da za a yi amfani da shi, duk wani makami da za a yi amfani da shi, wannan social media ta yi shi illa. Saboda ita a ƙuryar ɗakin ka taka isko ka ta kai ma saƙo. Saƙon da da sai an tafi da makami an tafi an kai shi. To wannan ya kawo illa ƙwarai game da rashin samun haɗin kai, sannan kuma ana morar wannan abin. Yanzu duk da suna mutum ka son shi a san shi, ya samu followers da sauransu, sai ka ga ya shiga social media ya ɓamɓaro wata magana mai girma, ko ya zagi wani babban malami, ko ya zagi wata ƙungiya wadda shi kuma hankalin mutane zai dawo zuwa gare shi, kila sai ya ƙara tara jama'a. In ma har wani abu ake samu ta waɗannan kafafen, kuma zai samu ta wannan abin ga. Amma ni ga gani na, duk waɗannan abubuwa gaskiya akwai sakaci na kamar jagorori. Saboda komi na ba za a bar shi sake ba idan an samu ƙa'ida. Idan an samu ƙa'ida, to lallai ko mutum na son ya yi, to dole ya haƙura. Gaskiya da ana bin doka da oda kuma ana aiwatarwa, to da abubuwan nan za su yi sauƙi. Social media nan ita ce ake shiga a raba kan al'ummar musulmi, a zazzagi waccan ƙungiya, waccan ƙungiya ta fito ta mai da martani ta yi zagi. A yi doka, tunda duk wanda zai yana da adireshin shi. A yi doka, ba a yarda cewa dan kana da wata fahimta ba ka zagi wata fahimta. Ka iyar da fahimtar ka a iya makarantar ka ko a iya masallacin ka, waɗanda sun ka fahimce ka su bi ka. Amma kama sunan wani ka zage shi, ko kama sunan wata ƙungiya ka ci mutuncinta, to wannan ba a yarda da shi ba, kuma idan kai za a ɗaukan maka mataki.
Waƴansu suna ganin cewa inda yau za a shigo Najeriya a ce ana neman shugaba na musulmin Najeriya, shugaba na ɓangaren Kiristocin Najeriya. Kamar yadda na hira da wani malami a wata jiha, ya ce tabbas za a iya samun murya ɗaya a ɓangaren Kiristoci. Amma ɓangaren musulmi babu murya ɗaya wanda za a zo a ce shi ne yake magana da yawun al'ummar musulmi.
Babu.
To sai na yi mishi tambaya, na ce to me yasa ba za a samu? Sai ya ce ai akwai, shi ne sarkin musulmi, wanda waƴansu ba su yadda akan cewa sarkin musulmi ne, a'a, sai dai a ce sarkin Sokoto.
Ƙwarai da gaske.
Wanda yake ya kamata a ce shi ne. Idan yau aka ce shugaban CAN ya fito, aka zo aka ce wane ne yake yawon magana da yawun duka kiristocin Najeriya, za a ce shugaban CAN. To kamata a ce to in aka ce a to wa yake magana da yawun al'ummar musulmi, ya kamata a ambaci shi sultan.
Sultan sarkin musulmi ba?
Abun nan.
Sosai.
To amma me yasa ba za a yi haka ba?
To akwai abu biyu. Da farko, ka san da tsarin da ake a kai ne an yi zama wannan yanayi. Na idan sarkin musulmi ya yi magana, zai ta ne a madadin musulmi gaba ɗaya. To canjin da aka samu bayan zuwan Turawa, sai aka mai da abin kamar wani tsari na gargajiya. Maimakon sarauta ta musulunci, sun kame shi su kamar tsarin sarauta ta gargajiya. To sannan kuma akwai illa wadda daga su ƙungiyoyin. Su ƙungiyoyi waɗanda an na addinin musulunci. Duk da har yanzu gaskiya ana samun biyayya daga abin da ya shafi janibin sarkin musulmi. Sarkin musulmi in mun ka diba shugaba ne na musulunci. Amma kuma yanzu akwai wani tsari wanda ya zo muna, shine tsarin mulki irin na shugaban ƙasa, na gwamnoni da sauransu. Wanda iko ya fi tasiri a wannan ɓangare. Wannan abu ne wanda a sananne. Don haka da za a ce sarkin musulmi na da power irin wannan ɗin, to da lallai zai zama wato abin ya fi tasiri. Duk da in mun kai comparing da su ma waɗanda kiristoci da ka ambata da sauransu, ai su ma dai ba musulmai addini ne suke jagoranci, illa mu zuzuta abin da ƙungiyoyin ga da ke yi. Wagga ƙungiya ta zuzuta abu da yawa, waccan ta zuzuta, wagga ta zuzuta. To shi abin ya ƙara kawo mana, dan ina tabbata ma da a ce ko sarkin musulmi ya yi magana ne, to gaskiya yadda an ka zuzuta abubuwa, wallahi al'ummar mu an riga an gurɓata musu tarbiyya, an gurɓata musu tunani. Kowa ma komi girman mutum, komi zama ne babba, to yayi magana ba lalle na ya samu biyayya ga wannan maganar ba.
Waƴansu suna ganin waƴansu malaman da gangar ne suke shigowa social media domin isar da saƙonsu, domin a hana mutanen al'ummar musulmi su haɗa kai.
Yasa.
Waƴansu kan kawo hujjoji da cewa ai za ka ji irin waƴannan malaman suna fitowa suna cewa ya za a yi ma a ce a haɗa kai. Ni ina ɗariƙa, ni ina izala, ni ina kaza, ni ina kaza, ai ba ma zai yiwu ba. Shikenan sai mu dulmiya kuma shikenan in yadda ina izala in yadda da ɗariƙa, ko kuma a'a, ni ina ɗariƙa in yadda da izala. Wayanda kuma suke Kira a zuwa da suka ce a'a, su ba fa abin da suke nufi kenan ba. Ko ɗazu ka faɗi wata magana cewa kowa ya riƙe fahimtarsa.
Ƙwarai kuma zai
Amma yawwa, amma to a yi magana da yawu ɗaya. To amma me yasa kake ganin waɗancan malamai sukan fito, musamman a social media, suna faɗan irin wannan, wanda ke kuma ba asalin shi ne masu cewa a haɗa kan suke a kai ba?
To abin nan da ka faɗa na cewa idan an kai haka ɗin wani ba zai samu tashi murya ba. Saboda za a zama da murya guda ake magana. Amma abu na mai yiwuwa. Cewa a haɗa kai, a'a, cewa a haɗa kai zai yiwu, abu na mai yiwuwa a haɗa kai tare da cewa fahimta daban-daban.
Zai yiwu kake gani?
Wannan ya samu asali tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai muna da misali. Yanzu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wata tawaga. Tun da dama in ka tsaya ka aji hankalinka, Izala, ɗariƙa, Shi'a, waye da sauran duk ƙungiyoyin addinin Musulunci suna samun saɓani ne ta hanyar fahimtar matsalolin addini, ko aya ko hadisi. To za a iya kai ka fahimci hadisi kaza, ga yadda na fahimce shi, in riƙe fahimta ta, kai ka riƙe fahimtar ka. Yanzu misali, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura mutane a Banu Quraiza, ya ce kada su yi sallah sai an je gun. To sai ba a isa gun ba sai ga rana ta faɗi. To sai wasu daga cikin tawagar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sun ce, to mu mun fahimci wannan umarni na manzo Allah yana nufin mu yi sauri ne, kuma gashi ba a kai inda an ka ce ba, don haka za mu iya tsayawa mu yi sallar mu kada lokacin ta ya fita. Wasu sun ka ce a'a, Allah manzo Allah yana nufin a isa wurin ne, can yaka buƙatar ai wannan sallar. Su ko ba su yi sallar ba sai da sun ka isa wannan wajen. Da an ka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ka faɗa mishi ga yadda an ka, waɗannan sun ware sun yi sallar su, waɗannan kuma sun ware ba su yi sallar ba. Sai ya ce musu duk sun yi daidai. Kaga magana manzo Allah ta sallallahu alaihi wasallama an kawa fahimta daban-daban, kuma magana ce guda.
Ɗaya.
Wasu kuma sun zo, manzo Allah ya aike su, sai lokacin sallah yayi ba su da ruwan arwalla. Ba su da ruwan arwalla, sai suka yi taimama suka yi sallah. Da suka yi taimama suka yi sallah, sai suka samu ruwa kafin lokaci ya hita. Bayan an dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ba shi labarin abin da ya faru da su. Wanga ya ce to shi dai bai samu ruwan arwalla ba, sun yi taimama sun kai sallah, sai ya mai da sallah daga baya tun da ya ga lokaci bai hita ba, kuma gashi an samu ruwa. Shi kuma wanga gudan sai ce a'a, shi bai mai da sallah. Kaga a taƙaice an samu bambancin, an samu bambancin fahimta. Wanga ya mai suwa bayan ya samu ruwa, wanga bai mai suwa ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wanga da bai mai suwa ba, ya ce mai asabtu sunna, kai daidai da sunna. Wanga kuma da ya mai suwa sai ya ce lakal ajru marratayn, kana da lada shuɗi biyu. Kaga in ka diba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ma wanga dan bid'a ba, dan kaza, dan kaza, dan kaza. Kawai dai wannan ya duk kusan sun yi daidai. To me zai hana mu mu zama haka nan? Kai ga fahimtar ka, ni ga fahimta ta, ko mu zama daidai. Kuma ni a tunanina, wallahi idan an so mallam za a yi haka, amma ba takan su mabiyan ba, takan shugabanni na ƙungiyoyi. Sannan su kansu shugabanni na ƙungiyoyi ba takan su ba, takan gwamnati. Saboda gwamnati in ta tashi buƙatun ta tana haɗa su, tana haɗa shugaban dukkanin ƙungiyoyin nan na addini, su je su yi aikin hajji tare, su zauna, wata buƙata ta gwamnati ta haɗa su, su zauna su ci abinci tare, su yi hira tare, su yi sallah tare. To amma kuma an dawo kuma masallatai da makarantu kuma sai a ci gaba da kafirta juna. Wannan na tuhuma wannan da aikata bid'o'i, wannan na tuhuma wannan da ƙiyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi ta yin wannan. Alhali idan gwamnati ta haɗa su kuma duk za su yi abu wuri guda.
Wato a taƙaice dai, idan aka ce wani abu ne na ɗan abun nan, ba sai mun fito mun faɗa ba, akan haɗa kai. Idan kuma aka dawo kuma gida kuma shi kenan kuma sai abun nan.
Sai aka ga ana harbin juna maganganu.
Ya kamata su mabiya su fahimci wannan kenan. Malaman nan kansu haɗe yake a wani ɓangare, sai in sun dawo ne sannan suke raba
Gwamnati in ta so ta sanyaya wutar, ta yayyafa ma wutar ruwa, za ta iya yi ta hanyar ita dai duk al'umma gaba ɗaya, kowane addini kake yi ma ƙarƙashin ta kake yi. Waɗannan abubuwa da ka gani, da za a haɗa waɗannan malamai duk ga al'amurra a ce a haɗa su, musamman dai kaga ana haɗa a ce Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala, a yi wani aiki a cimma wata manufa guda. Gwamnati ta saba yin haka. To da za ta yi haka a cikin kowane lokaci, tunda in ka diba duk sun yarda da gwamnati, kaɗan na daga cikin su waɗanda ba su yarda da gwamnati ba, sannan gwamnati ƙarfi gare ta, to tabbas za a samu sassauci na rashin. Amma da a ce wani ɗaya daga ɓangaren kila ƙungiya guda zai taso ya ce ya haɗa kan al'ummar musulmi, haɗa Izala, ya haɗa ɗariƙa, wallahi zai wuya wannan kan, tabbas shi na da wuya.
Well, akwai wani da muka zanta da shi ya ce akan wannan batu taka, ya ce gwamnati Ba za ta so a yi haka ba. Saboda idan yau aka ce malamai bakinsu ya zama ɗaya, to gwamnati ba ta da tasiri, sai abin da malaman nan suka ce, saboda suna da mabiya. So abin da wani ya yi tunani kenan. A ƙarshe, menene shawaranka ga al'ummar musulmi?
To ni shawara ta ga al'ummar musulmi, a ko da ba a samu haɗin kai ba, ko da ba a zama abu guda ba wuri guda, to a daina halbin juna da miyagun kalmomi, a daina sukar juna da miyagun laƙubba. Wannan ya ɗauko magana mai zafi ya jefa ma wannan saboda ya saɓa da fahimta da shi, wannan ya ɗauko magana mai zafi ya jefa ma wannan. Kuma hasili wallahi ma in ka tsaya ka aje hankalinka, duk ba aƙida an manufa ba, kai a san ka, a san waye kai, kai ma ka dinga trending, ka ɓaci gwamnati, ka ɓaci wa in wani kwamiti ya taso a jefa ka.
Shikenan.
Shikenan, duniya ta riga ta san ka, kana da mabiya. Tunda ko a'a kake fa, komi a ɗabi'ar ka komi, ba za ka rasa naka mabiya waɗanda za su biya ka. Don haka gaskiya wannan ko ga sha'anin tarbiyya abu na wanda baya da alaƙa da bai da kyawu a ce masu ba da tarbiyya sun koma su ka buƙatar tarbiyya. Yanzu wallahi in ka ji wani mallami wata magana da yake yi, wallahi wanda a jahili mai tarbiyya bai yin ta. Amma sai a isko mallami mai ba da tarbiyya ya yi irin waɗannan kalmomi. Don haka ni shawarar da nake ba su a gaskiya, malamai su tsara su sake uslubi na karantarwa. A dinga karantar da mutane abin da Allah ya ce, annabi ya ce, kuma ba tare da fuskantar wata shakhsiyya ba, a'a, kalima da kalima, fikira da fikira. Mutane za su gamsu. In ka yi bayani an ka fahimci kana da hujjoji kuma kana da manufa, mutane sai su bi ka.
Su kuma mabiya Me za ka ce da su?
Wancan haka nan. To su ma mabiya su ku su tsaya su yi abin da ya kamata. Ba duk kowane abin nan ya taso ba shi kenan za a bi shi radadada. Su zama mutane masu tarbiyya, su mabiya. Su zama mutane masu tarbiyya, duk da idan saman ta gyaru su mabiya ai ba a ma magana su. Dama daga kai ne, kamar zuciya ce, ita ce injin. To haka malaman da shugabanni idan sun ka gyaru, insha Allah ƙasan za ta gyaru.
Alhamdulillah. Masu kallon mu, kun ji da muka tattauna da Malam Kamil daga nan ainihin jihar Sokoto dangane da abin da ya shafi haɗin kan al'ummar musulmi da kuma irin shawarwarin da ya ba da. To muna fata za a aiki da shi. Akramakallah, mun gode ƙwarai da gaske.
To malam, ni ma ina godiya.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Malam Salisu, ina godiya.
Madalla. A madadin al'umma da suke kallon mu, Salisu Umar Salinga nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV a kowane ɓangare namu na social media. Sannan muna godiya da Zango TV da sukan sa programs ɗinmu a satellite. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.